I'm back to the game, my fans. I hope and I promise this book will give you a maximum satisfaction and you will never regret for investing your money into the journey. As you know, it's Ummu Afnan Dai, that anonymous writer that published more and more books that makes you to rejoice, such as Akan Dadadona, Auren Sha'awa, Jarababben Namiji, and so on. So I'm here again. I don't know if you can endure my laziness, but the only thing I know, I prepare to make your days. So please, my head. If you really like humble story, go for Bariki Gadona. But this book is actually hot. Manyan mata a karkaɗa zani a sha karatu. Ba na labarin na gwaskaye ne. Mu ɗin dai nurses na taɓo mu. Allow me enjoy the moment and sip a sip for a while. Bismillahirrahmanirrahim. Out from my shade, lazy girl, ya yi magana cikin wani kalar murya mai amsa kowa. Da sauri ta tattara fayil ɗin da suka kasance nata ta fice da sauri tana share ƙwalla. Tsaki ya ja ya koma ya kwanta a jikin kujerar ofis ɗinsa. Yana ɗan juyawa da shi a hankali, fuskarsa maƙale da tabarau yana kallon sama cikin ɓacin rai. A hankali aka turo ƙofar ofis ɗin, sam bai kalli wajen ba, don ya san mutum ɗaya ke da zarran shigo masa ofis. Oga Nazir. Adams, meye damuwarka? I said, what exactly is your problem? A hankali ya gyara zamansa ya rafka tagumi da hannu bibbiyu ya watsa masa fararen idanuwarsa. Adam, ita ma ɗin bata yi ba? Jinjina masa kai yayi. Ina jin a sake nemo wata, Nazir. A fusace Nazir ya magantu. Ka sha giya, Oga Adams. Kowace mace bata yi ba, kowacce bata yi ba, ina jin wacce ta fito daga daji ne kaɗai can satisfy you. Kaɓa baki yayi sannan ya ɗage kafaɗunsa sama. Eh, ina jin hakan, saboda ba zan iya sex da macen da bana samun yadda nake so ba a wajenta. See, I don't mind. ‘Yar bukka ce ko daji, whatsoever, ina son mace mai strong hips and heart. In ta yi mun shi kenan, ban damu da muninta ba, ni zan iya aurenta a hakan. Shi yasa na ce maka ka sha giya. Look Nazir, zan samu ko in fara nema da kaina. A hasale ya ce, gaskiya ina ganin hakan zai fi. To fitar min a ofis. Bai ja da tsayi ba ya fita ya ja masa ƙofa yana mamakin jaraba irin na Oga Adams. Female Hostel Nursing Department, 8 a.m. Gaba ɗaya hostel ɗin ya gama kacamewa da hayaniyar ɗalibai masu damben shiga toilet wanka su tafi aji kar su makara. Ni kam har yanzu juyi nake akan 'yar gadona ina bacci na kifa ciki ban da niyyar tashi na rufe ruf ruf da bargo. Kasantuwar ɗakin mu room of six ne ya sa hayaniyar 'yan ɗakin ya fara damuna, don haka na ɗan leƙo da kaina ta cikin bargon kamar munafuka ina ƙarewa 'yan ɗakin kallo. Daga masu karyawa sai masu saka uniform sai kuwa masu assignment ɗin da aka ba da jiya. A hankali Zainab ta ƙarasa gaban bed ɗina. Nadiya, kin yi assignment ɗin malamin anatomy ɗin nan kuwa? Zaro duk jikina yayi na koma na zauna ɗabas na ɗauko textbook na fallo wajen drawing ɗin heart. Ido na lumshe na ɗaura drawing book ɗin na fara zanen heart ɗin ya cika falle na jajja labelling na maida na ajiye. Na ɗauki buta tim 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 na nufi hanyar bayi zan fitsari. Ina fita suka kuwa bushe da dariya. Hmm. In ji dalilin da ba za a kori yarinyar nan a makarantar nan ba. An gaya mata nurses 'yan iska ne ba su da aiki sai barci. Nan Nasi ta fusgo drawing ɗin da na yi suka kuwa bushe da dariya don sun san tabbas za a ga hauka. Haɗa kai suka yi a tare suka kai duban su kan zane na. Amma abin mamaki ya yi kyau fiye da nasu da suka kwana suna ƙalƙalewa. Jin zan shigo ya sa suka maida suka rufe suka ci gaba da dariyar shaƙiyanci. Tabbas na daɗa komawa na zauna ina lumshe ido ina jin wani mugun barci na neman sace ni. Da ɗaya da biyu na ga suna fita da shirin ajinsu, ni kuwa na ƙara komawa a gadona na ci gaba da barci. Ban farka ba sai ƙarfe 10 saura, shi ma saboda yunwan cikina da ya ƙwaƙulo ni. Da sauri na miƙe na kunna gas na ɗaura dahuwar jollof rice. Na saka ruwan zafi a kettle na dama custard na juye a flask na sha tea. Abinci ya yi na zuba a food flask na watsa tarkacen spoon da sugar. Da sauri na saka yamutsatstsen uniform ɗina a tsatstsaman jikina da nake ta buga wari. Shinshina hammatana na yi na ji ina tsami, da sauri na toshe hanci na lalubo turare na duddula a wajen. Na yayabi takalmina duk ƙura na zura. Na goya jakan bayana na riƙe basket ɗin abinci na hannu bibbiyu na fice zuwa aji tim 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 kamar 'yar doki. Da HOD na fara cin karo, ɗalibai kuwa kowa ya gansa yana gudu, ni kuwa da ƴan waƙe na na zo zan wuce sa. Ai kuwa tuni ɗalibai suka shiga leƙen mu ta taga. Lallai yarinyar nan tana da liver, jibi ba za ta ɓuya ba, kuma ga jakarta tabbatuwar yanzu take zuwa. Wani irin kallo HOD ya bi ni da shi ya ce, daga ina kike? Ke waye ke? Ɗaɗɗagewa na yi da na sauke kwandunan abinci na guda biyu na yarfa hannu ina kiran wash, how dare you?
Turo baki na yi kamar zan cije sa, sannan na saita yatsun hannuna a ka na shiga ranƙwashin kaina saboda ƙaiƙayin da yake mun. "Student nurse," nuni ya yi da abin hannunsa. "Are you stupid? Jibe ki." Raurau idona ya yi da hawaye ina ƙarewa kaina kallo tun daga sama har ƙasa. Tabbas na yi squeezing, amma ya zan yi tunda ban iya guga ba? Don haka na sunkuyar da kai ban ce masa komai ba. "Wa'innan kwandunan abincin fa, kamar za ki ciyar da gari?" "Wannan custard ne a ciki da su kayan haɗinsa. In ba malami a aji zan karya da shi, wannan kuma wajen ƙarfe 1 zan ci abincin rana." Sakin baki ya yi galala a ransa yana raya wannan tana da matsalar ƙwaƙwalwa, amma wa ya bata admission? "Shi kenan in tafi? Kenan yanzu kike zuwa aji kuma a hakan ma baki karya ba, kina hostel ba off ke ba." "A'a, ai ni ban karya ba da yanzu jiri ya kaɗa ni. Ai ni sau biyu nake karyawa a safe, to dole sai na yi guzuri. Haka mama na take min in zani makaranta tuntuni." Raɓa ni yayi ya wuce. Ina tunanin kiran board meeting akan tsarin bada admission. Taɓa baki na yi na ɗauki kayana na wuce aji. Ai ko nan kallo ya koma kaina ko a jikina na samu kujeran baya na zauna. Daidai malamin ƙarfe 10 ya shigo. Nan na soma gyangyaɗi. Daga nan wani barci ya cire ni ban farka ba sai 12. Ai kuwa da malamin haka na tuge hijabi na na ajiye a gefe na fara haɗa custard ina sha. Tsawa malamin ya doka min, firgigit na miƙe tsaye da cup ɗin farau-farau ɗina a hannu. Faɗa ya kama yi min, daga ƙarshe ya ce in tsaya a tsaye kuma in daina shan abin da nake sha. Ina kallon abin da na ajiye amma sai in faƙaita idonsa in kurɓa. Haka har wannan period ɗin ya ƙare ban fahimci komai ba. Haka dai aka yi har wannan ajin ya ƙare, inda coordinator ɗinmu ya ce in ina barci a rinƙa tashi na. Suna hasashen ina da cutar trypanosomiasis, wato cutar bacci. Ƙarfe 9n dare idona ya yi karkar ban sauran bacci sai sannan na kunna laptop ɗina na fara game. Har asuba, daga nan na soma barci na na farilla. Ni dai haka life cycle ɗina yake, dare shine rana, kazalika rana na shine dare. Karatun aji ban san me ake koya masu ba. Ban taɓa ɗaukar littafi sunan zan yi karatu ba. Ni dai ganin sai dai in kewar gida ya ishe ni in ta kuka. Dai ni bunkumemiya amma girman iska ba wayo. A hostel kuwa dare na yi ɗaliban suka karkasu duk suka fice a hostel ɗin. Wasu sun tafi karatu, wasu love garden, wasu common room yin ƙwallo. Wasu kuma sun fita da samari. Abin da ya kasance da 'yan ɗakin mu kenan sun watse saura ni kaɗai. Kamar wasa ɗakin kusa da mu nake jin hayaniyarsu sama, sai kuma ki ji tafi da shewa. Da ɗararraku ƙyal ƙyal ƙyal. Tsoro ne ya kama ni, jina ni kaɗai gashi ina da tsoron kaɗaici da duhu. Da sauri na fito waje, daidai nan na ji 'yan maƙwabtanmu suna kitsa yanda za su sace wata yarinya.